Shigar da wuta ɗaki yana da matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. Duk lokacin da aka shigar da ita wuta ɗaki da nufin ɗumama ɗaki, idan ɗaki ya kai ɗumin da ake buƙata, to a tabbatar wannan wutar an fitar da ita waje, an samu wadataccen ruwa an yayyafa mata. Bai dace mutane su shigar da wutar gas cikin ɗaki ba.
Ranka ya daɗe, duba da yanayin yadda sanyi yanzu ya tunkaro, ko ma a ce sanyi ya shigo, shin akwai wani kira da za ku yi ga al'umma?
To, kiranmu ga al'umma shi ne yanayin sanyi yanayi ne wanda buƙatar abu mai zafi ko abu mai ɗumi yake yawaita a gurin ɗan adam. Bisa waɗannan dalilan kuma ya sa ɗan adam in yana amfani da abu mai zafi ko mai ɗumi sai yake sakaci wurin mu'amala da wuta, wanda hakan yakan kai ga faruwar ibtila'in tashin gobara. To kiranmu ga al'umma su kiyaye dukkanin wani abun da zai iya haifar musu da faruwar ibtila'in tashin gobara, musamman ɗabi'ar shigar da wuta cikin ɗaki da nufin ɗumama ɗaki ko kuma ɗumama jiki. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda hakan yakan kai ga faruwar ibtila'in tashin gobara ya jawo asarar rai ko lafiya ko dukiya. Bayan haka kuma shigar da wuta ɗaki yana da matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam, wanda akan iya samun matsala ta numfashi a yayin da aka shigar da wuta ɗaki, domin ana kukkulle ko'ina ne, iskar waje ba ta shigowa cikin wannan ɗakin, wanda kuma hakan yakan kai ga mutum ya jikinsa ya nukusa ya kasa motsi, kuma a garzaya da mutum asibiti, wani ya dawo, wani kuma ma daga nan ya rasa rayuwarsa. To duba da irin wannan matsaloli da suke faruwa, muke jan hankalin al'umma da su kiyaye duk lokacin da aka yi amfani da wuta a tabbatar an samu wadataccen ruwa an kashe ita wannan wuta. Idan kuma ta lantarki ce, to a tabbatar an kashe soket ɗin yayin da aka ɗauke wuta, ko kuma inda wuta an gama amfani da abin da ake amfani da shi, a tabbatar an kashe soket ɗin kuma an cire shi daga jikin wuta, ba a bar shi a jone ba.
Ranka ya daɗe, baya ga shigar da wuta domin ɗumama ɗaki, wasu sukan rufe tagoginsu da ƙofofi, wannan yakan haifar da matsalar carbon monoxide har ta kai ga shi jiki ya samu damuwa. Shin wane jan hankali za ku yi game da wannan suma?
Shi ne jan hankali, duk lokacin da aka shigar da ita wuta ɗaki da nufin ɗumama ɗaki, idan ɗaki ya kai ɗumin da ake buƙata, to a tabbatar wannan wutar an fitar da ita waje, an samu wadataccen ruwa an yayyafa mata domin a dawo a kwanta lafiya a tashi lafiya. Idan ka bar
Wasu ba wutar suke shiga da ita ba, maybe tarin yawa da suka yi a ɗaki, an rurrufe ko'ina, iskar waje ba ta shigowa. Shin wane jan hankali za a yi ga wannan?
Duba da cewar yanayin sanyi yanayi ne wanda yakan jawo mutum ya buƙaci ɗumi, kuma idan dai mutane suna da yawa a cikin ɗaki, shi kansa jikin ɗan adam ai yana iya fitar da ɗumin da ɗakin zai yi ɗumi in dai ana da yawa, wanda kowa al'umma masu sauraro za su yarda cewar idan mutane suna da yawa suka taru, in suna kwance za ka ga ɗumin jikin wancan da yake fita da ɗumin jikin wancan da yake fita ya taru ya samarwa da ɗakin muhallin wani ɗumi na musamman. Domin shigar da wuta dai ko kuma rufe ƙofa, hana iskar da take waje ta shigo cikin ɗaki a yayin da ake kwance, abu ne mai matuƙar illa, wanda hakan shi ne yake haifar da rasa wadataccen numfashi ko kuma samun matsala a ɓangaren numfashi, wanda a hakan za a iya samun asarar rai ko kuma lafiyar ta taɓu.
Idan aka samu akasi wuta ta tashi, shin me mutum ya kamata ya fara yi kafin a sanar, kafin ƙarasowar ita wannan hukuma taku?
Na farko, duk lokacin da aka ce an samu faruwar ibtila'in tashin gobara kuma wutar ta riga ta tashi, abu na farko da ya kamata mutum ya fara yi, ya ƙoƙari ya sanar da hukumar kashe gobara. Na biyu kuma ya sanar da maƙotansa. Na uku kuma ya yi amfani da abin da yake da shi na kashe wuta a wannan muhallin. Domin duk lokacin da aka ce wuta ta faru, to ka yi dukkanin mai yiwuwa wurin ganin ka fara amfani da abin da kake da shi, walau ruwa ne ko ko tukwanen kashe gobara ne da ake da su, ka fara amfani da su a wannan muhallin. Na biyu kuma ka sanar da maƙota, shi ma amfanin sanar da maƙota su ma za su kawo ɗauki da dukkanin abin da suke da shi. Na uku kuma dama ka sanar da hukumar kashe gobara, mu kuma mu zo mu tarar ka kashe wutar ma ko kuma wutar ta mutu, nasara ce a gare mu. Domin duk lokacin da muka zo muka tarar mutum ya kashe wuta ma, to mun tabbatar da cewar ya fahimci saƙon da muke isarwa na matakai da ya kamata ya ɗauka ya ɗauka. To wannan yana nuna mana cewar mun samu nasara ɓangaren kashe wuta.
A galibi akan samu wasu suna amfani da gas a waje saboda yanayin sanyi, sai su ce bari a shigar da shi cikin ɗaki domin a ƙarasa girki. Wane jan hankali za a yi gare su?
Jan hankali na wanda duk ya shigar da wuta irin ta gas cikin ɗaki, wannan ba ƙaramin tashin hankali mutum ya samarwa da kanshi ba. Duba da cewar shi gas baka shigar da shi ɗaki ba ma yana gurin da iska take yana da matsala, barantana ka sa shi a gurin da babu iskar waje ba ta shigowa, tunda duk wanda ya shiga cikin ɗaki ƙoƙari yake ya kulle ƙofa ya kulle taga. Kuma idan ya zamto an samu matsala ta yayyo shi gas ɗin yana ci gaba da fita, to ka ga a lokacin da ka zo yake amfani a wannan lokacin ko kuma wuta take ci a daidai lokacin, zai ci gaba da yaɗuwa ne zuwa shauran gurare. Wanda kuma a lokacin da ya fara canja guri daga inda yake a bakin ita burner ɗin zuwa wani guri, to za a iya samun matsala ta ibtila'in tashin gobara. Kuma in dai an samu wannan, an samu cikakken ganganci, bai dace mutane su shigar da wutar gas cikin ɗaki ba.